Daga ƙarshe da Ashiru Idris Mai Wushirya ya bayyana cewar fa shi batun wannan auren baya so, domin kuwa ba aure zai yi ba. Wanda ya fito cikin wannan faifan bidiyon yanzu haka da wannan yammaci na ranar Alhamis 23 ga watan 10 na shekarar 2025 yana tabbatarwa da duniya cewar hukumar da ta kai shi ba a bayyana mai cewar haka zai faru ba. An yi mai bayanin cewar dai nasiha za a yi masa da jan hankali da ɗan gyare-gyare.
Wasu abubuwan ne da suke ta faruwa na wannan sabgar tsakanina da yar guda ɗaya wacce muke videos na comedy da ita, akan kuskuren da ya biyo kan layin aikin mu. Aka neme ni daga sanso, aka kira ni, aka ce min je, ni ba kamo ma aka yi ba, aka ce in kai kaina. Na je na kai kaina. To an akan za a yi adalci, za a yi min sassauci, saboda sun gani sun ce abin bai wani wannan ba, kawai dai za a dan gyara min ne, tunda na ga akwai wanda da dama sun yi wani abin da kuma wannan din kuma aka daga musu kafa, ban ga an kai su wannan ba, aka wuce gurin aka yi. To amma ni na ban san me yasa ya haka ba. Dan haka wannan magana da ake ta maganar aure, wallahi ko lauyoyi na ba da wannan din su na amsa zan yi aure ba, saboda sun san bana so. Kawai saboda ni gaskiya ina na ji tsoro ne akan wannan case din, saboda an nuna za a min wannan, za a yi min abu wanda dai ba na tare da na an tozata ni ko wani abu ba. To su kuma in wani abin da suke ta wannan, in ma aure zan yi, su me rayuwarsu? Kaf gidanmu ne ƙarami, ya za a ce za a yi min auren hukuma ko wani abu, har abokai na su fara min dariya, ko ana min aka an min auren dole in zo in ma firgici wadda zan yi nadama abin da wanda ya fi wancan. Kuma maganar kuɗi na contribution da ake tarawa wasu, ba wani sisi da ya zo gurina ko na ce a bani. Dan haka duk wani wanda ya san ya tura kuɗi ta hannun kowaye, to wallahi ni dai ba da yawuna ba. Kuma wa'anda suka san sun karɓi kuɗi ma, ni na sadaukar da wannan kuɗi ga gidan marayu ko kuma a kai prisononi a raba musu, a siya musu wani abin. Amma ba wani kuɗi. In ma aure ne wannan, Allah ya yi zan yi ko kuma za ta yi. Kuna da yancin da zan fito wannan in ga muku, in ce in kuɗin da zai iya taimakon ta taimake ta, tunda abin taimako ce yarinyar tana cikin wani hali, ba gata gare ta ba sai Allah, sai jama'ar gari da Allah ya dora suke tausaya mata. Ni ma kuma tausayi ne yasa na janyo ta jikina. Kuma ina godiya da hukumar Malam Aminu Daura, saboda ko ubana ne yake kan wannan kujerar, wallahi iya abin da zai min kenan a baya. Kuma ita ma alƙaliyar da ta yi min shari'a akan wannan case din, ina godewa sosai, saboda da farko wallahi da muka je office ɗinta da muka, wallahi tallahi cikin raha da farin ciki komai haka take yin sa, bata ɗauki abin a wannan ba, kawai ta nuna za ta min wannan, tunda ta ga na amsa laifi na, ta ce ta min sassauci. To sai kuma daga baya abin sai ya zo ya canza, amma ni kaina na san ta min wannan, kuma ina godiya. Nan ba ku gani a page ina na sa na ce zan yi aure ba, ba ku gani na wannan ba. In ma aure zan yi, ni yanzu ina da daɗin kaina, Allah ya sa na ga dama ina da san zan yi auren, sai in sa ƴan uwana sai su a wannan lokacin da kaina sai ku ji na fito muku bayani. Amma ni yanzu ba ni, wallahi tsoro ne gaba ɗaya ya sa a wannan case din, kuma ban bi shawarar lauyoyi na ba, tunda sun ce kar in amsa, suka ce kar ka zo kai abin da dama za ta biyo rayuwa. To gashi dan ƴan abokai na ma kadai sun ishe ni a yi gori ana cewa na je na auro, an min auren dole ko wani abu. Sai na ga ƙara a ce ko ba ko santa nake, ƙara a ce iyayenta, ita ma yarinya kuma ba ta so, ta ce ya kamata a ce ita ma da ake aure kowace ya a je ita ma auro ta a gidan iyayenta. Wannan shine abin da na sani. Dan haka jama'a masu fatan alkhairi da masu shiga addu'a da masu meye da masu taimakon ma na kuɗin dan su taimaki yarinyar nan, wallahi mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Kuma kuskure da muka yi, muna ƙara bawa mutane haƙuri akan waɗansu abubuwa wanda insha Allah ba ta ƙara faruwa ba. Kuma
Wannan yana zuwa a daidai lokacin da shirye-shirye suka yi nisa na yunkurin ɗaura aure tsakanin 'yar guda ɗaya, wato Abashiya, da Ashiru Idris Mai Wushirya, wanda kotu ta miƙa wa hukumar Hizba domin ɗaurawa bayan da suka amsa suna son junansu. Sai dai fa ya bayyana cewar saboda yanayin da ya tsinci kansa ne ya sanya ya amsa cewar yana son aurenta. Amma fa ba shi ne zahirin magana ba, kamar yadda kuka ji. Wannan kuma yana zuwa awanni kalilan bayan wasu gabobi da muka kawo muku na irin matakan da kadai su ne za su iya sawa a dakatar da wannan aure, ciki har da fitowar ɗaya daga cikin wani ɓangare su biyun ya bayyana baya so, kamar yadda yanzu haka ya fito ya bayyana wa duniya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.